من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ينقوى وإن سكي سورارونا da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 27 ne ga watan 11, muna 12 ga watan Rabi'u Nisani, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 27 ne ga watan 11 shekara 2020. Ƙarƙashin wannan makaranta, wannan mu'assasa inda muke gabatar muku da karatu cikin littafin babban malami, wato Malam Habib Ahmad Jibril. Wannan ita ce halka ta biyar cikin wannan littafi. Kafin mu shiga cikin halka ta biyar, kamar da 'yan uwa suka sani, idan muna da wani abu na sanarwa mukan ainihin wato sanar kafin mu fara karatu. Abubuwan da muke da su su ne kamar haka. Abu na farko, muna ci gaba da tunatar da mutane dangane da alkawuran da suka ɗauka wa kansu. Yau muna 27 ne ga wata, kuma mutane suna ƙoƙari. Muna roƙon Allah, duk wanda yake ba da gudunmuwarsa ƙarƙashin wannan mu'assasar, wallahi akwai adadi na mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ne kaɗai ya san su. To Allah mai cikakken sani da ya san buƙatar kowa, to duk kuma wanda yake da wata buƙata a wajen Allah, Allah maɗaukakin sarki ya biya masa buƙatarsa. Akwai daga ɓangaren Alhaji Nasiru daga mutanen Ghana, akwai Alhaji Ahmad Tijjani daga Italy ya turo naira 13,000. Sannan akwai Musa Abdullahi daga Akara ya turo kamar 2,200. Sannan daga ɓangaren ɗan uwa Alhaji Ɗanladi, wato daga Duwala, akwai Yusuf Hussein ya tura jaka 10. Sannan akwai DLD ya tura shi ma jaka 10. Akwai Habibu ya tura jaka 5. Akwai Kiyosi ya tura jaka 10. Sai wani bawan Allah ya tura jaka 1.5. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Namban account ɗin wannan mu'assasa ɗin shine 0027332918. Idan ana buƙatan ƙarin bayani da za a kira 08023288069. Wannan lamban wayan ɗan uwa Malam Usman Shanono, wanda shine sakatare na wannan ita mu'assasa ɗin. Sannan akwai 08030975292. Wannan lamban wayan Malam Musbahu Yahuza Umar ne. Sannan akwai 0806571, sannan akwai 8670. Wannan lamban wayan Malam Aliyu Muhammad daga Sokoto. Sannan akwai 080378394 sai 50. Wannan lamban wayan Malam Aliyu Ibrahim ne. Sannan wanda suke ƙasar Nijar akwai sifili, wato wanda suke ainihin wato ƙasar Nijar a taɓan wanda suke ƙasar Nijar za su kira waɗannan lambobin. A namban wayan Alhaji Hamisu Ibrahim 69930 sai 66. Sannan akwai 080 a sai kuma daga Ghana shine namban wayan Alhaji Nasir Abdulrahman 2 a 024493747454. Wannan barin sake maimaita: 0244937504. Daga ƙasar Benin akwai ɗan uwa Malam Muhammad, shine 97989206. Daga Togo akwai Malam Abubakar Ali, 9292. Wannan 92727230. Barin sake maimaita wannan: 92727230. Sai daga ƙasar Kamaru shine namban wayan dan uwa Malam Haruna Ɗanladai, wato Barra, a 650976960. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alheri ga wanda suke ba da gudunmawar dukiyarsu. Akwai wani bawan Allah, ina masa addu'a, yanzu haka yana ƙasar Isra'ila ne, wani abu ya kai shi can bai dawo ba, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya dawo da shi lafiya. A wannan bawan Allah sunansa Malam Hassan. Lallai cikin gudunmawar da ya bayar ya ce waɗannan matsalolin na ɗariƙu ɗin akwai matsalolin da ya kamata in yi ƙoƙari nan gaba in yi takanas ta Najeriya, in je Senegal ɗin nan in binciko wasu abubuwa da kaina. Malam Hassan ya ɗauki nauyin wannan tafiya duk lokacin da za a yi ta, zuwanta da kuma dawowanta da kwanakin da za a yi da dukkan abin da ya rataye na nauyi yana wuyansa zai. Da haka muna wa Malam Hassan addu'a, Allah ya tsare shi, ya tsare masa mutuncinsa. Lalle za mu je mu leƙo, ta bakin ƙala rawi, za mu je mu naɗo, za mu zo mu tawarwara wallahi. Yawwa, yaushe zan tafiya, yaushe zan tafiya, wannan kuma wa ma ya alamu ta'wilahu illa Allah. Yawwa, wa ma ya alamu ta'wilahu illa Allah. Saboda haka Malam Hassan muna masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri. Da haka a jira, zan bulla Senegal, zan je zan zagaya. Dama Allah ya ce qul siru fil ardi, ku yawo a doron ƙasa, to za mu ji yawo din insha Allah. Saboda haka Malam Hassan, a alherin Allah ya kai zuwa gare ka Malam Hassan. To wannan ita ce halka ta biyar kamar yadda muka ci. Jiya mun fara muƙaddimin wannan littafi ba mu gama ba, inda malam ya kawo addinu an-nasihatu. Ƙulna muka ce liman, gawa? Ƙala sai manzon Allah ya ce lillahi, ga Allah, wa kitabihi, da kuma littafinsa, wa rasulihi, da kuma annabinsa, wa la'immatul muslimina, ga shugabannin musulmai, wa ammatihi, da gama garinsu. A kamar yadda ya ce wa bima ja'a fi hadisi Jarir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala, yake cewa baya atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyayya. Yake cewa mubaya'a, sai ka dan ƙara ragewa wannan ƙarin yayi yawa. Ya ce baya atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi wa annabi mubaya'a ala iqamis salati, akan tsaye da sallah, wa ita zakati, da kuma ba da zakka, wan nusu li kulli muslimin, da nasiha ga dukkan musulmi. Wannan kalmar na baya'atu shine wanda daga cikin malaman yan ɗariƙun nan yake cewa ita kalmar mubaya'a daga na bayan ne, da haka annabi shi ya fara bayar da ɗariƙa. Ta ba mu san wacce ya bayar ba a ciki, Tijjani ya bayar ko wacce ce ya bayar a cikinsa da ake ta rigingimin nan, wallahu a'lam. A wannan hadisi da malam ya kawo, al-Imam al-Bukhari ya kawo babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama addinu an-nasihatu lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim, da kuma faɗin Allah ta'ala da ya buɗe ya ce Allah ya ce idan nasahu lillahi wa rasulihi, idan suka yi nasiha ga Allah da manzon Allah. Sai ya kawo wannan hadisin da malam ya kawo. Sannan ya sake kawo hadisin Jabir ɗan Abdullahi yana cewa yawma matal Mughiratu bin Shu'ba qama fa hamidallaha wa asna alaihi. Ranar da Mughiratu bin Shu'ba ya rasu, Jarir bin Abdullahi yana cewa wato iminki ya hau munbari wa qala, ya ce alaikum bi wahdahu la sharika la wal waqar was sakina hatta ya'tikum amirun fa inna ma ya'tikum al'ana. Thumma qala, ya ce ista'fu li amirikum fa innahu kana yuhibbu al-afwa. Thumma qala, sannan sai yake ci amma ba'du Fa inni ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen annabi. Qultu, sai na ce, ubayi'uka alal islam, zan maka mubayi'a akan musulunci. Fa sharata alayya, sai shar'anta gare ni, wan nushi, da yin nasiha, li kulli muslimin, ga kowane musulmi. Fa baya'atuhu ala hadha, nema annabi mubayi'a akan wannan. Yace wa rabbi hadha masjidi inni lanasihun lakum, na rantsi da ubangijin wannan masallacin ni mai nasiha ne gare ku. Al-imamu Muslim haka ya kawo shi ma, ya buɗe babu bayani anna dina an nasiha, lalle addini nasiha ne. Ya kawo wannan hadisi, addinin nasihatu, qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Kalmar nasiha a yare na lugar larabci, al-imam al-Khattabi yana faɗa, yana cewa wa aslun nusi fil lugha shine al-khulusu. Yace yuqalu, akan ce nasahatul asala idan khallastuhu min ash-sham'i, idan ka tsame zuma daga abin da zai cakuɗa shi sai a ce masa annasu. Da haka duk abin da zaka tsame wani abu wanda zai cakuɗa wannan abin ya yamutsa shi da wani abu daga asalinsa, to ana ce masa annasu a yare na larabci. Sannan ya ƙara faɗa ya ce annasihatu kalimatun yu'abbaru biha an jumlatin, wata kalma ce da ake yin ta'abiri da ita a dunkule. Ya ce hiya iradatun khairi lil mansuhi lahu, shine nufin alheri ga wanda ake nasiha gare shi. Abdulaziz bin Rufai yake cewa, wato kamar yadda aka kawo asari, Annabi Isa ya ce mal khalisu min al'amal, qala, sai ya ce ma la tuhibbu an yahmadaka nasu alaihi, aikin da yake tsantsa wanda baka so mutane su yabe ka, Allah kaɗai kake so yaba maka, shi ake ce masa alkhalisu. Qalu, sai suka ce faman nusu lillahi, to menene nasiha ga Allah? Qala, sai ce an tabda'a bi haƙƙin lahi qabla haƙƙin nasi, shine ka fara sauke haƙƙin Allah kafin haƙƙin mutane. Wa in arada laka amrani, ko da in al'amara guda biyu suka bujuro maka, ahaduhuma lillahi wal akhar lid dunya, bada'ata bi haqqin lahi ta'ala. Ɗaya yana da alaƙa da duniya, ɗaya yana da alaƙa da lahira. To wanda yake da alaƙar da lahira shi ya kamata ka fara, shi ya kamata ka ba muhimmanci. Wannan yana ciki. Ayoyin da suka zo wajen yin nasiha a cikin Alƙur'ani suna da yawa. Idan al'umma ta tashi tana yin nasiha, kamar yadda malam yin ishara a wannan rubutun nashi, yake cewa jama'atuhu li iradatin nushil ummati, na tara wannan littafin ne saboda nufin nasiha ga al'umma. Za mu samu al-islah, yin gyara tsakaninmu. Sannan za mu samu al'amru bil ma'arufi, yin umarni da abu mai kyau, wannan anil munkar, da hani da ɓanna. Yin nasiha ga junanmu yana sa da at-tazkir, tunatar da juna. Yana sa a samu shine Ashura. Idan abu ya taso, saboda nasiha ga juna ba a yanke hukunci sai an tuntuɓi juna. Sannan yin nasiha yana haifar da alkalimut tayyib, kalma mai daɗi cikinmu. Sannan al-irshad, shiryarwa. Yin nasiha yana haifar da al'imanu. Sannan yin nasiha yana haifar da at-tabligu, isar da saƙon Allah. Sannan yana sa a samu alhuda, shiriya. Idan al'umma ta yi watsi da nasiha cikinta, sai ya haifar mata da matsaloli kamar haka. Na farko, sai ya haifar mata da al'amur bil munkar, yin umarni da munkari, wannan hayo anil ma'arufi, da kuma hani ga abin da yake ainihin wato ma'arufi ne, da hani dangane da abin da yake ma'arufi ne. Sannan abu na biyu, rashin yin nasiha yana haifar da al-dalal, bata. Sannan yana haifar da al'irad, bijirewa dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai at-tafrit wal ifrat, yana haifar mana da idan Allah ya ce mu yi abu mu ƙi, in ya ce mu bari mu bari, wanda ya ce mu yi sai mu yi sakaci gurin ƙin yi, wanda ya ce mu bari sai mu wuce gona da iri wajen yi. Sannan at-tahawun, Yana haifar da wulaƙanta juna tsakaninmu. Da haka duk wannan karatun da muke yi, wallahi ba muna yi ba ne don mu ci mutuncin wani. Wannan ka'idar da malam ya faɗa ta nasiha ita ce. Ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani dangane da nasiha, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su. Na farko ya faɗa ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumi. Allah ya ce na aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, banda Allah babu wanda ya cancanta a bauta masa. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, saboda ina jiya muku tsoron azabar wuni mai girma idan kuka ƙi bauta ma Allah shi shi kaɗai. Qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Manyan gari suka kalli annabi ne suka ce muna ganin ka cikin bata mabayyani. Qala ya ce musu ya qaumi laysa bi dalalatun, wallahi babu bata tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni dan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Uballigukum risalati rabbi, na isan muku da manzancin Ubangiji na ne da ya ɗora mu, wa ansahu lakum, kuma ina muku nasiha, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san abin da ya shafi Allah wanda ba ku sani ba na girmansa da kuma nasihar da na zo muku da ita idan kuka ki karɓa. Da haka annabi Nuhu ya yi nasiha, ya yi abin da ya dace, ya ɗora al'ummarsa cewa ta yi, ya hana ta, ya ce kar ta yi, amma ba su ji ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa ya ce wa ila adin akhahum hudan, zuwa ga ainihin wato adawa ɗan uwansu annabi Hud, da ya je ƙala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba wanda ya cancanta ku bauta masa in ba Allah ba, afala tattaqun, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Shi ma haka aka samu manyan gari, qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin, suka kalle shi suka ce muna ganin kai wawa ne, wa inna lanadhunnuka min al-kadhibina, muna zaton kai makaryaci ne ma. Qala ya ce musu ya qaumi laysa bi safahatun, wallahi ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni dan sako ne daga wajen Allah ubangijin talakai. Da haka duk maganar da wani mara mutunci zai faɗa maka yanzu lokacin da ka ɗauki aiki na da'awa, to za ka tuna cewa akwai wani wanda girmansa tsakanin kai da shi ya fi sama da ƙasa, kuma an faɗa mai. Yanzu gashi ana kallon annabin Allah ana ce masa inna lanaraka fi safahatin, muna ganin kai wawa ne. Shi kuma ƙala ya ce ya qawmi laysa bi safahatin, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni dan saƙo ne daga wajen Allah. Uballighukum risalati rabbi, na isan muku da manzancin Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni gare ku mai nasiha ne kuma amintacci. Amma fa aqarun naqata, suka ki karɓan nasihar, suka soke taguwarsa, wa atau an amar rabbihim, suka yi wa Allah girman kai. Wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta min al-mursalin, suka ce ka zo mana da abin da kake cewa na azaba in ba imani da kai ba, inda gaske ne kana cikin wanda Allah ya aiko. Daga ƙarshe Allah ya ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimina. Abin da ya faru din ya kuma ainihin wato faru, abin da ya faru ya kuma ainihin wato faru, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya faru din. Da haka mu iyakar mu shine mai nasiha, ba dole ba ne sai ka karɓa, kamar yadda annabawa suka zo suka yi, bai zama dole ga mutanensu su karɓa ba. Wanda za mu ji daga ƙarshe annabi Nuhu da ya fara nasiha, shi ma daga ƙarshe mutanensa mai suka ce masa. Waje na gaba Allah subhanahu wa ta'ala haka ya ƙara faɗa, ya ce fatawalla anhum, suka juya baya suka ƙyale shi. Wa qala ya qaumi, fatawalla anhum, ya juya baya ya ƙyale su. Wa qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laqad tabbas wato uballigukum risalata rabbi, na isan muku da manzancin Ubangiji na, ko laqad ablagtukum risalata rabbi, na isan muku da manzancin Ubangiji na, wa nasahtu lakum, na yi muku nasiha, amma walakin la tuhibbuna an-nasihina, sai dai ku mutane ne da ba kwa san nasiha, ba kwa san nasiha, ba sa so. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu labarin annabi na huɗu.
Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi la in ittaba'tum shu'ayban innakum idhan la khasirun. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Allah ya ce alladhina kadzabu shu'ayban, wanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, ka allam ya gano fiha. Alladhina kadzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Sai ya ce fatawalla anhum. Allah ya ce ka ƙyale su. Wa qala, yake cewa, ya qaum laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum fa kayfa asa ala alqawmil kafirin. Na riga na isan muku da manzancin Allah, ni na sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ainihin wato dora mu. To yana daga cikin abin da ke nuna cewa kalmar nasiha idan an faɗe ta tana nufin shine ka yi abin da ya dace ga Allah ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin Allah ta'ala da yake faɗa cewa laisa ala du'afa'i wala ala marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Kenan laisa harajun, babu laifi. Harajun shine ismu laisa. Duk wannan tsallake tsallaken da aka yi shine idan nasahu lillahi wa rasulihi, idan suka yi abin da ya dace ga Allah da manzon Allah. Dan haka wannan hadisi na cewa addinin nasihatu, addini nasiha ne, aka ce gawa, aka ce ga Allah. Kada mutum ya hararo nasiha irin yadda in wane ya ba daidai ba ake zuwa a same shi a masa magana. Ma'anan nasiha ba ta taƙaituwa ga wannan kaɗai. Bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa. Idan kai haka, kai a janibinka kayi nasiha ga Allah. Ka bi manzon Allah, kar kai masa kishiya, ka girmama shi, ka mutunta shi. In kai ma annaba haka, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nasiha dan kai abin da ya dace da shi. Shi yasa Allah ya ce idan nasahu lillahi wa rasulihi, idan suka yi nasiha ga Allah da manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa wa qalat li uktihi qussi fa basarat bihi an junubin wa hum la yash'urun wa harramna alayhi al-maradi'a min qablu fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Kun ga wa hum lahu nasihuna, ba za su yi masa nasiha ba ta wayin yi wani abu su yi masa fa'a, za su yi abin da ya dace akan wannan yaron, suna nufin Annabi Musa wajen kulawa da shi. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya ce waja a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Yace yau an riga an sa hannu cewa in an kama ka a kashe ka, ka fita ka bar garin nan, wallahi ina maka ainihin wato nasiha ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ta bakin ‘yan uwan Annabi Yusuf cewa laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisa'ili idh qalu la Yusuf wa abkuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihina. Qala qa'ilun minhum la taqtuluhu la taqtulu Yusufa وألقوه في غيابة الجب يلتقط بعد السيارة إن كنتم فاعلين بعد السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناسحون. Bayan muna yin abin da ya dace tattare da shi. To a wajen nasihan nan ne sai kun yi hankali. Duk wani maɓannaci da kuka sani zai zo da ɓanna, wallahi bai roƙo ta da sunan cewa ɓanna ce, ko shaidan sai yayi tazyinin ta ya ƙawata ta. Inda ku kalli tarkatarkar da aka yi jiya, mutane ba sa jin tsoron Allah. Wani ya zo yana so sai ya gamsar da mutane cewa wai annabawan Allah a ce wai za su tashi a lahira ordinary mutane ne, amma waliye suna nan a matsayinsu na manyan bayan Allah. Kalman a kalli annabin Allah a cewa annabi ordinary mutum, ordinary mutum, tsakaninku da Allah wannan akwai girmama annaban Allah ko akwai cin mutuncin annaban Allah? To amma tare da haka in ka ce ma shehunansu ordinary mutane sai a hau faɗa, amma su ya halatta su kalli annabawa su ce ordinary mutane. Kowane annabi a lahira zai tashi a ordinary mutum, shine wanda ba kowa ba ne shi.
Amma wanda yake da matsayi babba shine wali. Wannan shine abin da suke faɗa. Da haka za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa Annabi Adamu shedan bai iya samu ya fitar da shi daga cikin aljanna ba. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Sai da ya rantse masa da Allah ya amfani da nasiha, ya ce nasiha yake, sannan ya iya samu ya fitar da su daga ainihin wato aljanna. Da aka kai hankali, kar wani ya zo yana maka nasiha amma irin ta shedanci, da sunan nasiha amma hallaka ka yake so, wanda wallahi an sa wannan rigar. Mun gode ma Allah, mu Ahlus sunna da aqidar mu, mu da kullun ake jingina wa makiya annabi, amma mu aqidar da muke bautar Allah da ita, annabawan Allah sun fi kowa daraja a gurinsa. Kamar yadda na kawo maganin al-Imam Tahawi, wanda al-Imam Tahawi ɗaya ne daga cikin manyan malamai wanda suka rasu hijira 300 da wani abu. Me yake faɗa? Cewa yayi wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i, ba ma fifita wani mutum, ba ma fifita ɗaya daga cikin waliyan Allah ala ahadin min al-anbiya, akan ɗaya daga cikin annabawan Allah. Yace wa naqulu, mu Ahlus sunna muna faɗa aqidar da muke bautawa Allah da ita, muna cewa nabiyun wahidun, annabi ƙwaya ɗaya, afdalu min jami'il awliya'i. In ka tattara waliyan Allah kaf ɗinsu gabaki ɗaya, annabin Allah ƙwaya ɗaya ya fi su daraja a wajen Allah. Wannan ita ce aƙidar mu. Sai ga wani ɗan shi'a shi ma ya taho ya ce to shi amma daina rikici, ana cewa wasu waliyan wasu annabawan ne waliyai suka fi su a gurinsu. Sayyidina Ali da al-Imamu Hassan da al-Imamu Husaini sun fi duk wani annabin Allah daraja in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Abinda suka faɗa kenan. Da haka sai a yi hankali. Ana nuna lokaci yana harara, amma bari mu ƙara sau'in nan a yin. Daga ƙarshe, kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa mutanen, sai ce nasiha yake, amma ya faɗa musu ya ce ƙalu ya Nuhu qad jadaltana, suka ce ya kai Nuhu, ka zo ka yi jayayya da mu, fa akasarta jidalana, kuma kai ɗan jayayya ne, ka yi jayayyan nan da yawa. Fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, ka zo mana da abin da kake cewa na azaba in ba yi imani ba Allah zai kawo bala'i inda gaske ne. Me ya ce musu? Qala, sai ce musu inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a wa ma antum bimu'jizin. Abinda kuke cewa in kawo, in Allah ya ga dama zai iya kawo, ko ba za ku iya tsere masa ba. Amma wala yanfa'ukum nushi, nasihata ba za ta yi muku amfani ba, in aradtu an ansaha lakum, in na yi nufin in yi nasihar kuma ga ta ina muku, amma in kana Allahu yuridu an yughyikum, idan Allah yana nufin sai kun bata. Shine abin da Bahaushe ke cewa idan da rabon a sha duka to bari ba ta maganin komai. Sai ce huwa rabbukum wa ilaihi turja'un, shine ubangijin ku, dama gare shi za ku koma, akwai ran da zai tsayar da ku. Saboda haka kar ka ɗauka cewa bayanan nan da muke muna yi ne sai ka da a'a, wa'azi ana yin sa ne uzuran aw nuzura. Na tabbatar wallahi wannan abin da ke faruwa na irin wannan bannar, a zo a kalli annabin Allah a ce mai annabawan suke wanda ba za mu yi ba, a zo a kalli annabawan Allah a ce ai ordinary mutane ne, tare da mu suna jingina mana cewa mu ne makiya annabi, amma ba ma irin waɗannan maganganun akan annaban Allah. Su kuma aƙidar sa mutum zai fito yana faɗa maka cewa waliyai sun fi annabawa, ita ce aƙidar shi, kuma ya ce maka annabawa za su tashi alƙiyama ordinary mutane. Ordinary mutum fa wanda da kai da shi fa ba wani bambanci ba, shine ordinary mutum. Amma tare da haka su suke son annabi, su suke girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana nuna lokaci yayi, zan tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure kuma Allah ka yafe mana. Mutane su jira halka ta gaba. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na faɗa a farkon karatu halka ta biyar, na ce insha Allah za mu leƙa ƙasar Senegal, za mu je yawon da za mu je wasu abin mu gano da idan mu ba labari ba. Yawwa, kuma yawo na kwanaki, ba kwana ɗaya biyu, a'a, kwana nawa zan yi wannan kuma mutane sai a jira.
Za mu je za mu yi, za mu naɗo, za mu zo, za a yi warwara in Allah ya yarda. Akwai ɗan uwa Malam Hassan, yanzu haka ya tafi ƙasar Isra'ila, yana can. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa, zai dawo. Saboda haka duk lokacin da buƙatar tafiyar ta taso, ya ɗora alhakin tafiyar yana wuyansa wajen kome za a yi wajen zuwa da dawowa. Don haka Malam Hassan, alherin Allah ya kai zuwa gare ka, muna maka fatan alheri. To shine malam yake cewa katabtuhu, na rubuta wannan littafin ne li qasdi da'awatil muslimina, dan kiran musulmi, manufar kenan, ila siratillahi almustaqim, zuwa ga tafarkin Allah madaidaici, alladhi amara Allahu almuslimina, wanda Allah ya umarci musulmi, bittiba'ihi, da binsa, wa tahdhirihim, da kuma yi musu gargaɗi, anis subul, akan hanyoyi, allati haddara ibadahu, wanda Allah iwa bayinsa gargaɗi, anha, akan wa'annan hanyoyin. Tunda ya faɗi cewa anna hadha sirati mustaqimin fattabi'uhu wala tattabi'us subula, kakkubu ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai ya raba ku da wannan hanyar tawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine abin da Allah madaukakin sarki ya hana, ya ce kada mu. To wannan shine abin da malam yake cewa sai na yi wannan don nufin wannan. Kuma wannan abin da kuke ganinsa, tafarkin Allah madaidaici, wallahi yana daga cikin abin da shedan ya faɗa a gaban Allah sanda ya nuna Allah, ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala rashin ɗa'a a cikin Suratul A'raf. To shi yasa za mu ga cewa abin da ɗan adam yake roƙa kullum so 17 ga wanda zai sallan farilla banna ta nafila shine ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu akan tafarki madaidaici, tafarki madaidaici. Saboda me? Da ko wani abu a duniya da yake da kima wanda Allah ya faɗa a hadisul qudusi, ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisbaini, na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Dan haka sanda zaka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ya ce hazali, wannan nawa ne, wali abdi ma sa'ala, bawa na duk abin da zai roƙe ni zan bashi. To da akwai wani abu mafi muhimmanci wanda ya fi roƙon Allah kan wannan tafarki madaidaici, to wallahi da Allah ya ɗora ɗan adam a kan shi. Shi yasa lokacin da aka ce wa shedan ya fita daga cikin aljanna, Allah ya ce masa qala fahabit minha, ka fita daga cikinta, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai yiwa kan wanda zai zauna a aljanna ya zamanto yana da girman kai, fakhruj innaka minas sagirin, fita kana cikin kaskantattu. Qala, ya ce anzurni ila yawmi yub'athun, Allah ka mun jinkiri zuwa ran da zaka kashe kowa da kowa. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce masa innaka minal mundarina, kana daga cikin wa'inda nema jinkiri. Qala, sai shedan ya ce fa bima agawaitani, Allah saboda abin da ka batar da ni akan shi, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, wallahi ni kuma sai na zauna musu akan tafarkin ka madaidaici. Thumma la'atiyannahum, sannan sai na zo musu, min bayni aidihim wa min khalfihim, ta gaban su da baya, wa an aymanihim wa an shama'ilihim, sai na zo musu ta dama da hagu. Wala tajidu aktharahum shakirina, mafi yawancin mutane ba za ka same su ba su gode maka akan ni'imar da kai musu, wai su bauta maka, in ji shaɗan. Yace wallahi sai ya haka. To shine malam yake faɗa, ya ce la li qasdi shay'in, ba dan wata manufa ba, in uridu illa al-islah mastata'tu, ba na nufin wani abu face gyara gwargwadon yadda zan iya. Wanda wannan malam abin da yayi, abin da ake ce masa aliktibasu a gidan balaga, shine ka sawo magana wani sanda kake cikin magana, idan magana ta Allah ce ba tare da ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba. Wanda asali Annabi Shu'aib da Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, mun aika zuwa garin Madiyana dan uwansu Annabi Shu'aib. Da ya je qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, kar ku hada shi da kowa. Wala tanqusul mikyala wal mizan, ku daina tauyewa mutane sikeli da ma'auni. Inni arakum bi khairi, wallahi ina muku fatan alheri ne, shi yasa nake faɗa muku haka. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, Saboda ina jiye muku tsorar azabar wunin da za ta zo ta kewaye kowa da kowa. Wa ya qaumi, yake ce musu, ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana bil qisti, ku cikawa mutane sikeli da ma'auninsu da mudu ta hanyar adalci. Wala tabkhasun nasu ashiya'ahum, ku daina tauyewa mutane kayansu. Wala ta'asaw fil ardi mufsidina, kada ku yi banna a doron ƙasa. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum ta'lamun wa ma ana alaikum bi Hafiz. Abinda zai wanzu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala na matsayi da daraja ya fi muku alheri in kuna da imani. Ya ce ni Allah bai turo ni in zama mai tsaro a kanku ba, an turo ni in zama mai nasiha a kanku. Ƙalu, sai suka ce, ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salatuka ta'amuruka an natruka ma ya abudu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Wasu sun ce a salatuka ɗin nan akan zahirin ko wayannan sallolin da ka zo kana yi su ne ababen da suka baka dama har kake ganin ya kamata abin da iyayenmu suke kai mu bashi, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ka gani, ko kuma ba za mu aikata abin da muka ga dama a cikin dukiyarmu ba. Da haka sai suka kalle shi suka ce masa, to lallai sannu, innaka la'antal halimur rashid, kai mutum ne mai haƙuri ko mai shirya. Da haka ma abqahu Allahu lakum min halali, abin da Allah zai wanzan muku da shi na halal shi ya fi muku zama alheri. Da haka nan wajen sun kalle shi sun ce masa, ya Shu'aibu, hal salatuka wa imanuka bi rabbika ya amuranika, sallar da kake da imani da Ubangijinka su suka baka damar an natruka ma ya abudu aba'una, mu daina bauta ma abin da iyayenmu suke kai? Iyaye malam, addinin iyaye da kakanni ya wahalar da annaba. Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma ba za mu aikata abin da muka ga dama a cikin dukiyarmu ba. Sannu, innaka la antal halimur rashid. Eh, sannu, kai mai hankali shi ko izgili ɗin nan. Yasa duk wanda ya yi wani izgili aka shiga lahira, shi ma haka ana ɗanɗana mai azaba, za a ce masa zuk innaka antal azizul karim. Eh, kai ma ai azizu ne, kai ma ai alkarim ne, kana ɗanɗana bala'i ana ce maka innaka antal azizul karim, kai ma ai mabuwayi ne. Me ya ce musu? Qala ya qaumi, ya ce musu, ya qaum, ya ku mutane na, ara'aytum, ku ba da labari, ba ku gani ba, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in ina kan hujja daga wajen Allah, wa razaqani minhu rizqan hasana, sannan ya bani arziki, arziki mai kyau. Shine ya ce musu, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ni ba ina so ba ne in zo in hana ku abu kuma ni in yi abin da nake ce muku ki ku yi. In uridu illa al-islah mastata'tu, wallahi ba komai nake nufi ba, gyara nake so in yi kuma gwargwadon yadda zan iya yi. Wa ma tawfiqi, babu wani tawfiqi ga mankatar da nake nema, illa billahi, face a wajen Allah subhanahu wata'ala kawai nake neman dacewa. Alaihi tawakkaltu, ga Allah kaɗai na dogara, wa ilaihi ne, kuma ga Allah subhanahu wata'ala zan koma. Da haka wannan in uridu ɗin nan da ya kawo, in ce da ma'anan ma na fayu ne, ba in ta sharaɗi ba ce. In uridu da ma'anan ma uridu, ba na nufin wani abu. Da haka in harfu na fayin bi ma'anan ma mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Uridu zai zamanto fi'ilun mudari'un marfu'un ne, wa alamatu rafihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih li'annahu sahihu al-akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un wa lam tasbiqu adatun min adawati an-nasb wal jazm wa li khuluwihi min nun at-tawkid wa nun an-niswa wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta illa adatu listisna'in. Al-islaha shine maf'ulun bihi mansub ainihin wato nashi. Da aka zai zamanto ma a nan wata masdariya ce, sannan zarfiya mabni na ala sukun. Da aka istata'atu fi'lun wa fa'il, in ka ga dama kana iya yin shaka, idan kuma ka ga dama kana iya cewa istata'atu fi'lun madin mabni ala sukun littisalihi bitta'il mutaharrika والتاء المتحركة ضمير بارز متصل بفعل مبني على الضم في محل رفع Fa'il shine fi mahalli raf'in ainihin wato fa'il. Da haka wannan jimla mastata'atu da fi'ilinta da fa'ilinta fi ta'awil masdar fi mahalli jarrin mudafin ilaihi dalla alaihi ma shine in uridu illa al-islaha muddati, wato istita'ati, tsawon lokacin abin da zan iya. Da haka zai zamanto wa zarfu muta'alliqun bi uridu, yana da ta'alluqi da ainihin wato uridu. Wannan shine abin da wannan annabi daga cikin annabawan Allah yake ainihin wato nufi, in uridu illa al-islah mastata'tu. Sannan wannan jimla ta in uridu illa al-islah mastata'tu, bana nufin komai sai gyara gwargwadon yadda zan iya, ita ce la mahalla laha ta'aliliyatu, gabaki ɗaya ba ta jumla ce ta ta'aliliya. Duk bayanin da yayi musu a baya, to in uridu illa al-islah mastata'tu, bana nufin komai sai in yi gyara gwargwadon yadda zan iya yi, shine ainihin wato dalili. Sannan jumla ta mastata'tu la mahalla laha silatul mawsul harfai na ainihin wato ma. Sannan wa ma tawfiqi illa billahi, bana neman wani gaman katar sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka alwawu harfu atfin ne, wato mabnihin ala sukun, ma din shi ma harfu nafayun ne, harfu nafayun ne. Tawfiqi mubtada'un ne marfu'un wa alamatu rafihi ad-dammatu al-muqaddara ala ma qabla ya'i al-mutakallim mana min zuhuriha ishtigal al-muhalli bi harakati al-munasiba wa huwa mudafun wal ya'u mudafun ilayhi. Da haka zai zamanto illa wa ma tawfiqi illa, illa ɗin nan ainihin wato harfu istisna'in ne mulgatun mabniin ala sukun, a nan wajen ba zai aiki ba. Da haka billahi aljar wal majrur, wato wannan jumla ce ma'tufa ala ma qablaha. Wa ma tawfiqi illa billahi, bana neman gaman katarsi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, ga Allah kaɗai na dogara. Jar wa majrur shi ma ainihin wato haka. Tawakkaltu fi'ilun wa fa'il, wa ilaihi unib. A nan wajen da aka kawo wa ilaihi unib, ba a ce unibu ilaihi ba, sai aka ce wa ilaihi unib, don ya nuna maka cewa bai mai da al'amarin shi zuwa ga kowa ma sai zuwa ga ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya mayar da ainihin wato al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka waccan jimla ta wa ma tawfiqi illa billahi, wato bana neman dace ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala, la mahalla laha ma'atufa ala jawabin nida, ba ta da mahalli, wato adafi ne akan jimla ta kira dai a baya cewa qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. To wannan jawabi ne na kiran da shi wannan annabin Allah subhanahu wa ta'ala yake ainihin wato yi. Da haka sannan illa billahi ita ce, tunda mun ce tawfiqi mubtada ne yana buƙatan khabar. Da haka wannan aljaru wal majrur wato yana da ta'alluqi da ainihin wato khabar, ko shine fi mahalla raf'in khabar na ainihin wato tawfiq. Wannan shine abin da yake ainihin wato faɗa. Sannan jimla ta alaihi tawakkaltu la mahalla laha isti'nafiya fi haizil qawl. Sannan jimla ta ilaihi la mahalla laha ma'tufatan ala jimlati tawakkaltu, domin ya ce wato illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, gare shi kaɗai na dogara kuma gare shi kaɗai nake mayar da al'amura na gabaki ɗaya. To wannan shine abin da ya faɗa. Malam ya ce wa sammaituhu, na samu wannan suna, littafin suna Tambihu, in mun karanta shi akan marfu'un alal hikaya kenan. Marfu'un alal hikaya zaka iya wa sammaituhu Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abul Abbas, sai zama tambihu a marfu'un alal hikaya, kamar yadda ake cewa Suratul Kafiruna, Suratul Munafiquna, ana faɗar wannan. Amma inda za a bi wancan ka'ida ne ta larabci, suratul mudaf ne, mudafun ilayhi ya kamata ya zama majrurun ne biliya, amma saboda akwai marfu'un alal hikaya shi yasa jaza. Zaka iya cewa sammaituhu Tambihu Ulil Albab Za kuma ka iya ban shi maf'ulun bihi sani na samma. Wa sammaituhu, hudin shine fi mahalli nasib maf'ulun bihi awwal, tanbiha shine maf'ulun bihi sani. Da haka wa sammaituhu, na sa masa suna Tanbiha Ulil Albab, fadakar da ma'abuta hankali, ala 300, akan 300, wa salasatin wa salasina, da 33, ƙaulan, zance, min a ƙa'ida Abil Abbas, daga cikin aƙidun Abil Abbas. Waye Abil Abbas ɗin? Shine Ahmad Tijjani wa atba'i, Shehu Ahmad Tijjani da mabiyansa. To ni ba ni na rubuta littafin ba, ni dama ba ni na karzo man ba, ni ma rataya aka bani. Tunda wanda ya rubuta littafin yana nan da rai, shikenan. In sun ce ya yi musu ƙarya, wannan ba sai su je su same shi ba, su ce abu kaza da ka faɗa. Malam ya ce rattabtuhu, na jeranta shi wannan littafin, alkitaba ala tartibil abwabi, akan tsari na babubbuka, wal fusuli, da kuma fasilla, wal mabahis. In ya ɗauko matsala zai ce akwai bincike ɗaya. Wadhalika li tauhid aqaidil bida'i, wannan dan in bayyana aqidu na bid'a, wal kufr, da kuma aqidun da an shigo da su cikin addinin musulunci amma ba na musulunci ba ne, aqidun kafirci ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yawa, kamar yadda jiya kowa ya ji abin da ya faru, ku zo kuna ƙoƙarin sai kun ɗaga waliyanku, sai kun yi ƙasa da annabawan Allah, hatta ba ku dama da lasisi. Wani yana iya kannan annabin Allah ya ce masa gama garin mutum, ordinarin mutum. Annabawa za su tashi a lahira ordinarin mutane, amma waliyai su suna nan a matsayinsu na waliyi. Har a samu wasu marasa kunya, wani mutum ya ce wai shi zai zo ya ba da kariya akan cewa lallai akwai waliyan da sun fi annabawa, saboda tsabar rashin kunya wa shirki da shirka. Kuma tare da haka sai mutum ya zo ya ce maka su suke girmama annabawan Allah. Ga shirka, muna kallon abin da ke faruwa yanzu, wanda da sunan waɗannan ɗariƙun ne abu ya kai ga zuwa ga yanzu ga waƙe-waƙe nan ana yi a fili, ana kowa ma Allah ne, wane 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 shi ma Allah ne, wane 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 shi ma Allah ne, haka ake faɗa. Wazzan daƙa, ga zindiƙanci, mutum kaga yana bayyana musulunci a baki, amma zuciyarsa abin da take fassara maka shine kafirci. Allati ja'a biha a ada'ul islam, wanda makiya musulunci suka zo da ita, za'imina annahum awliya'u lillahi, kuma suna raye cewa su waliyan Allah ne, iftira'an ala Allah, saboda kirkirar ƙarya ga Allah. Mu duba ɓannar da Yahudu suka yi, tare da ɓannar da Yahudu suka yi da shaidar Allah, bayan kashe annabawan Allah, bayan yi ma Allah tsagiranci, bayan ce ma Allah talaka, bayan ce ma Allah kaza, amma daga ƙarshe kuma suka yi da'awa suka ce su ne waliyan Allah ɗin, su ne waliyai. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a suratul Juma'a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi. In dai kun ce aljanna ta ku ce ku ku kaɗai, ba wanda zai shiga, ko in kun ce ku waliyan Allah ne ku ku kaɗai, banda raguwan mutane. Allah ya ce fataman nawul mauta in kuntum sadiqin, ku burin mutuwa in dai da gaske kuke. Idan ba Yahude da ɓannarsa zai yi da'awar ya ce shi ma wali ne, ta kuwa ma yana iya da'awar waliyantaka ya ce wali ne. Allah ka ji kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya rubuta Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish. Allah ka ji kan Ibn Taymiyyah da ya rubuta wannan littafin akan wannan. Da haka wannan shine, ku duba ku gani ɓannar da aka shigo da sunan waliyantaka. Yanzu ba gashi ba, bari mu gani, ya kamata mu ɗan tashi wani abu ko ba yawa, duk da ana nuna lokaci yayi. Inda ba gashi ba, wanda bayan abubuwan da muka faɗa kwanan nan, wanda wannan abin yake ta yawo na wannan malamin na cewa wai wani shi ma Abul Fatahi, wanda ya ganshi, wanda ya ganshi shi ma ɗan aljanna ne. Ai na san shi ma wannan ya ɗan baza yawo, ya ɗan baza yawo wannan shi.
The Bluetooth device is ready to pair.
Radio mode. Aux input mode.
To bari mu ɗan tashi wannan mu ɗan ji. Na san shi ma ya yawo a yanar gizo, mutane sun ji abin da yake faruwa da yadda suke faɗa. Yadda ko ga Yahudu sun ɗauki aljanna ta su ce su su kaɗai su ne waliyan Allah, ba wanda zai shiga sai su. To su ma haka mutanen nan, aljanna ma sai ta zamanto a wajen su da wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba wata ƙima take da ainihin wato shi ba. Bari mu ji me yake cewa. Ya rabauta duk wanda iso wannan wani shehi ne Abul Fatahi. Eh, akwai shi ma'ana.
Wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai, wallahi billahi, duk abin da ya ɗebo, in dai akwai soyayya Shehu Abul Fatai ko kuma soyayya masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa. Saboda mawaki yana cewa sa'idun muhibbikum sa'idun jalisukum shaqiyyul ladzi adakum fi ayi baldati.
To ina fatan masu saurare sun ji abin da ya faɗa.
Duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai, wallahi billahi, duk abin da ya ɗebo, in dai akwai soyayya Shehu Abul Fatai ko kuma soyayya masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa.
To kaji, duk wanda yake son Abul Fatahi, shi wancan na Maiduguri da ya rasu, yake son masoyin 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 shi, duk abin da ya ɗibo har da rantsuwarsa ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wutar jahannama ta haramta gare shi. To kuma masu yaɗa irin wannan ɓannar su suna yaɗawa, sannan wasu na so su yi mana ilzami, mu kuma dole sai mun yi shiru. A'a, inda an daina yaɗa irin wannan ɓannar, mu ma sai mu daina wannan karatu. Amma ba a daina yaɗa wannan ɓannar ba kuma ku ce mu daina karatu. Kai waye? Who are you? To bari mu ji abin da
Saboda mawaki yana cewa.
Kuma daga ƙarshe fa da ya gama fa hujjarsa ba Allah ya ce ba, ba annabi ya ce ba, mawaƙin kowane mawaƙi ne Allahu alam, mawaƙi ne ya faɗa. Bari ku ji dalilinsa, me zai ce?
Sa'idun muhibbikum sa'idun jalisukum shaqiyyul ladzi adakum fi ayi baldati.
Yawa, da haka shaqi sa'idun muhibbikum sa'idun jalisukum, wanda duk yake son wa'annan shehunan ya samu arziki, duk kuma wanda ke son su ya rabauta, sannan duk wanda yake gaba da su a kowane gari yake to matsayacin lahira ne. Wannan shine. Kuma daga ƙarshe ba Allah ba ne ya faɗa, ba annabi ba ne ya faɗa, a'a mawaƙi ne ya faɗa. Mawaƙin waye shi? Allahu a'lam. Mu kaga wannan in kaga mun ja baitin waƙa sai dai mai istishhadi da shi ya ƙarfafi dalilin da muka kawo na Qur'ani da Sunna, amma ba shi ba ne asalin hujjar mu. Saboda haka baka zuwa ka ja mana waƙa yanzu ka ce shine dalilin ka. Yawwa, baka zuwa ka ja mata wannan abin da yake faruwa ne haka suke so kuma su ci gaba da wasa da hankalin mutane da raina hankalin mutane. Duk kuma wannan ana yin su da sunan cewa dan wa'annan mutanen waliye ne, shi yasa suka samu wannan matsayin na duk wanda ya so su. To shine malam yake cewa ya hatawi ala 19 baban. Wannan littafin ya ƙunshi babi 19 wa 139 faslan, ya ƙunshi wato a fasali 190 da ainihin wato 139 ko 139, 139 wa sab'atu mabahis, ya ƙunshi babubbuka guda bakwai.
Malam ya ce as'alullah al-maula, ina roƙon Allah wanda ke jibita al'amuran bayi, alƙadira mai iko, an ya taqabbala minni, Allah ya karɓi wannan aikin. Malam, muna maka addu'a wannan aikin Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Wa ya hadiya bi hadal kitab, ya shiryar da wannan littafin ƙaumin mutanen da ittaba'u a hawa a ƙaumin, suka bi son zuciyar wasu mutanen da qad dallu min qablu, su dama sun ɓace kafin wannan lokacin. Wa adallu kasiran, sannan sun ɓatar da da yawa kuma. Wa dallu, sannan sun ɓace an sawa sabili, daga tafarkin da yake na daidai. Wa an yukhrijahum, Allah ka fitar da su min adh-dhulumati ila nuri, daga duhu zuwa ga haske, daga duhun shirka zuwa haske na tauhidi, daga duhun bid'a zuwa ga haske na sunnar Manzon Allah, daga duhu na munafunci zuwa ga haske na imani, bi idnihi, da izinin Allah. Wa yahdihum, Allah ka shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Innahu waliyu zalika, Allah shi ke jibintar wannan, wal qadiru alaihi, kuma yana da iko akan wannan. Wa inni in jimala la'arju, ina ƙauna, min kulli man ittala'a, daga dukkan wanda ya kaya alaihi ga wannan littafin, wa asara alal khata, yayi tuntube da kuskure, aw naqasin ko tawaya fihi a cikin wannan littafin, an yunabbihani alaihi, ya faɗakar da ni akan kuskuren. Da haka shi ma malam ya faɗa, wanda duk in ka ce za ka ɗauki littafin kai raddi kana ganin kuskure ne, to sai ka nabbahar da shi ka ce malam nan matsalar da ka tattauna kuskure ne, ga dalili ga dalili, zai karɓa. Ya ce fal insanu mahallu zalali, dan adam dama ai mahalli ne na taɓa-taɓai, wal mu'minu mu'mini kuma mir'atu akhihi, madubi ne na dan uwansa. Shi yasa muka ɗauko matsalolin nan muke ce muku ku gyara. Ba mu ce muku kafirai ba, ba mu ce a'a, cewa muka yi a gyara irin wannan aƙidar. Shi wannan ba mu sani ba ko ɗan haƙiƙa ne. Wanda ya je jiya ya ce waliyai sun fi annaba, shi ma ba mu sani ba ko ɗan haƙiƙa ne. Wanda suka zo ba da kariya ga aƙidar cewa waliyai sun fi annaba, su ma ko ƴan haƙiƙa ne, ba mu sani ba. Amma dai ba yadda za a yi a bar irin wannan abun yana tafiya. Sai yake cewa fajazallahu khaira man ahada, Allah ka shiryar ko ka saka ga alheri ga mafi ka fajazallahu, Allah ka yi sakamako khairan na alheri, man ahada ilayya uyubi, duk mutumin da yi kyauta i shiryar da ni ya nuna min ya ce ga aibuna. Wa innamal kamalu lillahi subhanahu, ai kamala ta cika ga Allah shi kaɗai. Shi yasa kullum muke faɗa cewa aballahu an yakuna al-kamalu illa lahu wahada. Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai. Sannan ya ƙi ya ɗauki rigan rashin kuskure ya sa ma wani mutum in dai ba Muhammadu ɗan gidan Abdullahi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙi. Da haka rashin kuskure ta ƙare daga ran da Allah ya ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa wannan makaranta kaga tafi ƙarfin kowa. In ka zo ka ce ga kuskure sai mu karɓa, mai maka godiya kuma mu bayyana kuskuren. In ka kawo wani malami mu ce maka Allah bai aiko shi ba, bai mana ilzamin duk maganar da ya faɗa 100% sai mun bi ta ba. Maganarsa ta daidai mu ɗauka, ta kuskure mu aji ma. Kai da ka je ka lizamta ma kanka ga wani mutum da ba zai kuskure ba, in ma bi lisanil qawl ko ka faɗa kamar in shi'a sun ce imamai ba sa kuskure, ko bi lisanil hal kamar yadda su yan ɗariƙun ba za su ce maka ba ba sa kuskure da baki, amma aikin yana nuna, don su suna ganin kamar rashin ɗa'a ne ko ta bayyana shehi ya kuskure a zo a ce ai shehi ya kuskure. Ita kuma wannan makaranta ba haka take ba. Wannan shine sai yake cewa a mulahazatun, abin da ya kamata a lura shi, shakkaltul aqwala, na yi shakali ga zantuttuka allati naqaltu, wacce na ciranto, min kutubil qawm, daga littattafan mutanen. Wadhalika liidahiha, wannan dan in bayyana da ita, li ikhwati tullab ilm, ga yan uwa ɗaliban ilimi. Wa aidan haka nan ma bainal qausain, abin da ke tsakanin baka, aw alamatil jumla, ko alama jumla al-i'tiradiyya fi dakhilin nasi, in na kawo kaga na bujuro da abu cikin baka a cikin nassin da yake almanquli ciranto shi aka yi, fa huwa min kalami, wannan yana cikin zance na in ji malam. Wa sallallahu ala nabiyil karim, Allah ka ƙara tsira da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka masu yaɗa irin wannan ɓannar, kamar yadda na kunna jiya cewa wani shehi ya faɗa a nan garin, ya ce har yanzu ana samun ilimin maka sababbi daga annabi. Yawa, annabi yana magana, ko yau ma ɗin nan zai yi magana, sai dai in baka da alaka baka san maganan ba. Zan rufe da ita. Kuma wannan karatu ake yi wa ɗalibai sosai, ana yaɗa wa'annan karatuttuka. Bari mu ji me yake cewa, mu rufe karatun da shi. Bari mu ji me yake cewa.
Sai wanda ya yarda annabi yana nan har yanzu kuma yana magana har yanzu, to shi ya samu ulumul haqqi. Amma wanda ke tunanin annabi ya mutu yana Madina, a yanzu abin da aka yi sai ka ɗauko littafi ka duba, to billahi da ba za ka samu ulumul haqqi ba. Sai ka yi tasbihi, ka yarda annabi yana magana har yau har gobe, to sannan ka samu ulumul haqqi. Alaihu.
To sai ka yarda annabi yana magana sannan za ka samu ulumul haqqi. Amma mu yanzu da in matsala ta taso ka koma Bukhari, ka koma Muslim, har yanzu baka samu ulumul haqqi ba. Wannan fa ita ce fa ɓannan da ake karantar da mutane ba, kuma tare da haka so suke a ja baki a shiru. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Da mu tsaya a nan sai in an haɗu gobe kuma insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.